Wannan wata yarinya ce, ita ma ɗalibar mu ce. Abin da ya faru ya kasance idan dai za ta zauna a aji, a karkace take zama.
Subhanallah.
Idan za ta yi zaman ma ba ta daɗewa, kuma za ka ganta yau ta zo, gobe ba ta zo ba.
Subhanallah.
Ita dai off and off haka, ba ta on and off, ba ta zuwa abin nan. So sai na kira ta wata rana. Ina mata fada. Dama kullum na shigo sai na mata fada. In ce ke baki zaman aji. Kaza da kaza da kaza, in yi ta mata fada. Sai ranar sai kawai na decide in kira ta. Sai na kira ta, na ce mata gaskiya yanda kike yi baki zama aji nan bana jin daɗin sa, me yake damun ki ne? Sai ta yi dariya ta ce, "Mommy kenan, ba za ki gane ba. Ba za ki gane ba, amma mommy na ga kin matsa, zan nuna miki abin da ya faru."
Allahu akbar.
Yana ce mata to shikenan. Ta ce amma ni da ke kawai kuma a ofis naki.
Allahu akbar.
Na ce to ba damuwa. Da muka shiga ofis sai ta cire zanin da ke jikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
First abin da zan gani shine na ganta akan pampers ne.
Ya subhanallah.
Sai na ce to, in ce me yake faruwa? Tana cire pampers ɗin nan tsutsotsi ne ke fitowa daga jikinta.
La ilaha illallah.
Sai na ce mata wannan kuma fa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ta ce mini gaskiya mommy, mommy dai kin ga babu alaman talauci a jikina. Na ce haka ne. Ta ce to wannan abun sakaci ne irin na iyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lokacin da iyaye suka yadda da wanda suke mana ai suke aiki a gida ko kuma mutanen da ka kawo, to lokacin shi wannan ya samu daman da ya fara amfani da ita ta anus nata.
Wanda suke musu aiki a gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana aiki amfani da ita ta anus, kuma ta gamo ita profession kenan, ta kan ma fita ta je ta nema a waje, to kuma tana samun kuɗi.
Ta saba.
To amma ya kai stage ɗin da yanzu anus ɗinta yakan fito da tsutsa. Da kan yakan fito da tsutsa, shi yasa kuma gaskiya bata da lafiya.
Inna lillahi wa
Shi yasa nake ganin bata zama daidai ga kuma yanda yake shi. To yanzu me abin yi? Kina zuwa asibiti? Ta ce tana zuwa. Har na ƙare ni da kaina ma na yi magana da wani na kaita suka je lokacin kuma abun ya daɗa cinta a jiki, amma dai daga baya Allah ya mata rasuwa, saboda domin ta yi ta wasa da rayuwanta, ta ajiye ma kamar karuwanci shine sana'a wanda kawai ta ɗauka, kuma dukkan gefe biyu takan iya amfani da namiji da shi.
Inna lillahi
To wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da kullum nakan ce iyaye mu kasance masu kula da 'ya'yanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Duk wanda ka kawo gida kar ka bar shi. Mukan aka akwai wajen da akan ce akwai bad touch and good touch. Wajen da za ka taba a jikin yaro, ka nuna ma ɗanka tukunna. Idan karki yadda namiji ya taba kaza, ya taba kaza, ya taba.